To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labaran Fara'a TV na wannan rana. Sai dai da farko ga muhimman kanunsu. An bankaɗo kasuwar 'yan Boko Haram a jihar Adamawa. Tambuwal ya ziyarci 'yan sandan Najeriya kan matsalar tsaro. Bayan shekaru 10 da haramta sana'ar acaɓa, yajin aiki ya farfaɗo da sana'ar a jihar Kano. Gwamnatin Mali ta ce a shirye take ta sulhunta da ƙungiyar ECOWAS. To za ku iya garzayawa a shafinmu na YouTube a Fara'a TV domin ganin dukkanin abubuwan da muke ɗora muku. Kazalika za ku iya garzayawa a shafinmu na Facebook a Fara'a TV domin ganin labaran da muke wato wallafa muku da ma bidiyoyi a kowane lokaci. Yanzu kuma ga cikakkun labaran, sunana Ashiru Lol na Goma. Rundunar sojin Najeriya ta rufe kasuwar jihar, wato kasuwar shanu ta Song, bayan bayanan sirri sun nuna cewa ƙungiyar Boko Haram na hada-hadar kasuwancinta a kasuwar. Rufe kasuwar dai ya haifar da cece-kuce yayin da wasu 'yan kasuwar ke zargin matakan da sojojin suka ɗauka bayan da wato suka ƙi amincewa da buƙatar sojin da ke wurin na neman maƙudan kuɗaɗe domin su samu damar yin kasuwanci. Wani ɗan kasuwa da ya zanta da manema labarai ya ce sojojin sun buƙaci ƙungiyar 'yan kasuwa da ke kula da kasuwar da ta ba su miliyoyin naira. Amma kwamandan Gibson Jalo Cantonment, Brigadier Janar Aminu Garba, ya ce an rufe kasuwar na wani ɗan lokaci ne domin duba ayyukan 'yan ta'adda. Rundunar sojin ta bayyana cewa an ɗauki matakin ne domin kare al'umma daga duk wata barazana da za ta iya fuskanta. Gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya ziyarci babban sufeton 'yan sanda na ƙasa Usman Alƙali Baba a hedikwatar rundunar da ke Abuja, babban birnin tarayya, a wani mataki na daƙile matsalar rashin tsaro da ta ta'azzara a yankin arewa maso yamma. Gwamna Tambuwal, wanda ya yaba da ƙoƙarin jami'an rundunar, ya kuma yaba wa IGP bisa goyon baya da yake baiwa gwamnatin jihar a ƙoƙarinta na ganin an shawo kan ƙalubalen rashin tsaro. A yayin ziyarar tasa, Tambuwal ya ce sun gana da Sufeto domin ganin yadda za a shawo kan matsalar tsaro da ta addabi yankin. Gwamnan ya kuma nuna godiya ga IGP ɗin tare da yaba masa bisa ci gaba da haɗin gwiwa tsakanin 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro a jihar, tare da kira ga rundunar da ta ƙara zage damtse wajen wanzar da zaman lafiya a sassan da ke fama da matsalar tsaro. Bayan shekaru 10 da haramta acaɓa a jihar Kano, yajin aikin masu adaidaita sahu ya farfaɗo da sana'ar gadan-gadan. Rahotanni daga Kano a Najeriya na nuna cewa sana'ar acaɓa ta dawo a birnin kimanin shekaru 10 da haramta ta. Hakan ya biyo bayan yajin aikin da direbobin babura masu ƙafa uku, wato adaidaita sahu, suke yi ne wadda ya shiga rana ta uku a yau Laraba. Sai dai hukumomi a jihar ta Kano sun umarci kamfanin sufuri mallakar gwamnatin jihar, wato Kano Line, ya jingine jigilar fasinjoji da yake yi a tsakanin jihohin ƙasar, ya mayar da zirga-zirgarsa zuwa cikin birni da kewayen Kano domin sauƙaƙawa mutane wahalhalun sufuri da suke fuskanta sanadiyar wannan yajin aikin na direbobin adaidaita sahu. Alhaji Muhammad Mahmud Santsi, kwamishinan sufurin gidaje na jihar Kano, ya ce baya ga haka gwamnati na ɗaukar matakan samar da motocin safa-safa guda 100 da za su riƙa wato zirga-zirga da nufin inganta harkokin sufuri a birnin da kewayen Kano. Gwamnatin Mali ta ce a shirye take ta sulhunta da ECOWAS. Shugaban mulkin sojin Mali Assimi Goita ya ce a shirye yake su yi zaman sulhu bayan ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta ƙaƙabawa ƙasar takunkumai masu tsauri saboda jinkirta gudanar da zaɓe a ƙasar. A ranar Lahadi da ta gabata ne ƙungiyar ta ECOWAS ta amince da rufe kan iyakokin Mali da sauran ƙasashen yankin Sahel, sannan ta ƙara lafta mata takunkuman hana kasuwanci. Tuni Faransa, uwar gijiyar Mali, ta fito fili ta goyi bayan matakin da ECOWAS ta ɗauka a wani zama da ya gudana a zauren kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙungiyar ta ECOWAS ta kuma amince da katse tallafin kuɗaɗen da take baiwa Mali tare da cefanar da ƙadarorinta a babban bankin ƙasashen yankin Afirka da kuma sallamar jakadodinta na ƙasashen yankin Sahel. To a fagen wasanni, a jiya ne aka kece raini tsakanin Najeriya da ƙasar wato ƙasar Egypt.
Wasan dai ya tashi ne ci 1-0 a yayin da tawagar 'yan wasan Najeriya ta Super Eagles ta jefa wato ƙwallo ɗaya a ragar ƙasar Masar bayan minti 30 da jefa wasan, wato da fara wasar. Ɗan sandar wato ɗan wasan ƙasar Najeriya ne Kelechi Iheanacho shine ya ci wasan a daidai minti 30 da soma wasar. Wannan wasa kuma wato nasara da Najeriya ta samu ya bata wato a matsayin wato maki 3 a cikin wato waɗanda suka fafata a wasan da aka soma a ranar Lahadin da ta gabata. To duka-duka abin da ya sauka kenan a labaran na yau, a madadin waɗanda suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni da na shirya na karanto Ashiru Lawal na goma nake cewa da ku mu kasance lafiya.